Kamar yadda mai risala yake magana cewa alam anna khairal qulubi aw ahalil khair wa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiq ash-sharru ilayhi. Mafificin zuciya ita ce zuciyar ta fi kiyaye aikin alheri. Zuciya kuma ta fi kiyaye aikin alheri ita ce zuciyar da sharri bai riga ya shiga cikinta. Wanne ne zuciyar da sharri bai shiga cikinta ba? Shine zuciya ta ƙananan yara. Wato duk lokacin da aka ce an samu ƙananan yara an sa musu Ƙur'ani a cikin zuciya, wannan zuciyar za ka ga babu wani sharri da zai zo kuma ya shiga cikinta. Yana faɗa yana cewa inna ta'limal sigar fi kitabillah yutfi'u galaba. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sanar da ƙananan yara, sanar da su Qur'ani, to yana kauda azaba ta Ubangiji Madaukakin Sarki. Ko da Allah ya niyya zai azaba, sai ya kauda ita. Shi sa sanar da irin waɗannan samari da ƙananan yara, a sanar da su Alƙur'ani tun a yanzu, shine babban abin da zai yi kan da garki ba zai zama zuciyarsu wani sharri ya zo ya shiga cikinsa. Alhamdulillah, ko ina aka zo, loko da sako, za ka ga ana samun irin waɗannan masu Alƙur'ani da masu haddace shi. Waɗannan abubuwa hakika duk wanda Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya bashi Alƙur'ani, ya bashi ɗaukaka wanda babu irinsa. Na farko, kamar yadda muka faɗa cewa Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce ahalinsa, sannan Allah Ubangiji Madaukakin Sarki kuma ranar kiyama zai ce masa iqra warqa, ka karanta Alƙur'anin nan kuma ka samu ɗaukaka daga karantawar da kai. Ma'ana gwargwadon ayar da ka karanta, gwargwadon irin ɗaukakar da zaka. Sannan Alƙur'ani, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Alƙur'ani ɗin nan babban abin da mutum zai karanta, kowane harafi ya karanta a cikin Alƙur'ani zai samu lada guda ɗaya, da ladan nan kuma za a ninka shi sau 10.